الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، ما شاء الله. Na zaton na tasrifi ai an gama ko? An gama shi. To, nake cewa ko lamiyatul af'ali za a dawo abi, amma fa da sharaɗin hadda. Nan ƙasashe da yawa daman tana cikin abin da ake sa ɗalibai lalle su haddace da farko, tana cikin littattafan da ake sawa ɗalibai lalle su haddace, tunda ba ma yawa ne da ita ba gaba ɗaya. Ainihin gundarin bai fi baiti 100 ko da biyu ko da uku ba, har muƙaddamar daga hatimar shine wajen baiti 114 ko, amma ainihin gundarinta ma bai fi haka ba. To alhamdulillah, nake tunanin ko dai mu bi ta, akwai sharhinta wani ƙarami da wani mutumin Isofiya a mazaunin Makka ya yi, wanda yake ya ƙunshi tamarin ko kuma akwai ɗan uwa ma nan, wato Dr. Yahaya Cedi, wanda shi ma ya mata sharhi, kuma shi ma sharhin nasa ya yalwata wajen kawo tamarin, wato abubuwan da ɗalibai za su bi don su saba su gane cewa abin da aka yi an fahimta sosai yadda ya kamata. To nake ganin ne za a bi shi. Nasu a ce an fara bincikawa a kasuwa a ga wanne ne yake samuwa ko, amma dai la'alla yanzu tunda su kansu littattafan sun yi tsada, ko da ma dai babu, to ko da photocopy ne yanzu so da yawa ma lokacin photocopy sai ya zama ya fi ma littafin sauƙi ko, saboda yadda suka tsawwala kuɗin littattafan sosai sosai. Don Allah da za mu bi, nake ganin ko da baiti na farko ai sai a yi ko. Bismillahir rahmanir rahim, ko ai baiti biyu ko uku, amma fa haddace su za a yi. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi la abgi bihi badalan hamdan yuballighu min rirwanihi al-amala, summa salatu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-furala. To alhamdulillah, ya ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ya fara wannan waƙen nasa wanda yake a baharul basiɗi ne. Mafi yawa waƙoƙi na ilimi an fi yinsa a baharul rajazi, amma shi Ibn Malik wanda yake in a fagen waƙa ta ilimi ne yana kan gaba-gaba, saboda an fahimci cewa baitocin da ya na ilimi sun haura baiti 10,000 aƙalla. Ga kafiyarsa kusan baiti 3,000, ga ayatar sarinta alfiya baiti 1,000, sannan ga wasu littattafan da ya waƙoƙin da ya a kan musallasatu da wanda ya a kan mamduduwar makasuru. Shi na musallasatu ɗin akwai wanda yake wajen baiti 3,000 shi ma, akwai na alkan almamduduwar makasuru baiti 100 da wani abu, akwai wanda ya akan wasu matsaloli daban-daban na ilimi, akwai wanda ya na kira a har guda biyu. To mafi yawan shi ɗin ma dai mafi yawan duk waƙen da yake na ilimi a baharul rajazi ne, amma ita wannan ƙasidar sai ta zam a baharul basiɗi ya yi ta. Hakanan kuma wadda ya ta ƙira'a ita kuma sai zama a baharul ɗawil ya yi, a baharul ɗawil ya yi. To wanda ya ko su kafiya su wannan da su wannan duk baharul rajazi ne, duk baharul rajazi ne. To ita da wannan ƙasidar tasa ya faru ta kamar haka: Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Allah shi ya cancanci a yabe shi akan dukkan ni'ima, domin ni'ima ko kaga ta zo gare ka daga Allah kai tsaye, ko ta zo ta hannun wata halitta, to dai ka gane ba mai yin ni'ima in ba Allah ba, ba mai ba da ni'ima in ba Allah ba. Shi yasa ko ta zo ta hannun halitta, shi wani halitta kawai an sanya shi ya zamo wasiɗa ne akan wannan ni'ima ta sadu gare ka, amma Allah ne ya baka, ba mai bayarwa in ba Allah ba. Illa iyaka a duba na addini, a koyaushe za ka yi godiya akan ni'ima, ka gode wa Allah, amma In ya zamo ni'imar ta sadu da gare ka ta hannun wani, to shi ma wannan ɗin ka gode masa. Gode masa ɗin ba wai ya sa ka bar duban Allah ba ne ko kaɗan. Allah da kansa ya faɗa anushkurli wali walidaika. Anushkurli wali walidaika. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi tabbatacce, man la yashkurin nasa la yashkurillah. Wanda duk bai gode wa mutane ba to bai gode wa Allah ba ma. Don mutum ya ce wai shi tsananin tauhidi ne yake nuna masa cewa ba mai yi sai Allah, shi yasa shi Allah kaɗai zai godewa, to akwai tawaya tare da shi. Shi yasa malamai masana Allah sufaye gagga suke cewa sanda Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta bara'ata ta sauko cewa ba fata da laifi a ƙur'ani, manzan Allah ya karanta, mahaifinta ya ce da ita ko mahaifinta suka ce da ita tashi ki gode wa manzan Allah, ta ce ai wallahi ni ba wanda zan gode wa sai Allah. To mahaifanta sun fita sanin Allah. Da suka ce ta tashi ta gode wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita saninta da Allah a sadan bai kai ba, shi yasa take cewa ba ita ba wanda za ta gode wa sai Allah. Ba wanda za ta gode wa sai Allah. To la abgi bihi badala, alhali bana neman musaya da shi, ni Allah ya isan min akan komai nawa, bana neman wani can daban. Hamdan yabo yuballigu min rirwanihil amala, da zai kai ni in samu duk abin da nake buri na daga yaddarsa. Summa salatu ala khairil wara, sannan bayan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina yin salati ga wanda yake shine wasida a cikin duk wata ni'ima da ta sadu da mu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Imam Shafi yake faɗa a farkon risala, mu mun yadda cewa ba wata ni'ima da ta sadu gare mu da safe ne ko da yamma, ma'ana a koyaushe sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sababinta, shine mai jawowa zuwa gare ta. Shi yasa ashe in an gode wa Allah an yaba Allah, to a dawo a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da za a yi wa manzon Allah salati gare shi. Summa salatu ala khairil wara, sannan salati bisa wanda yake shine fiyayyen halitta, wa ala sadatina, salati da salamun kuma ya tabbata ga shugabanninmu, alihi alayensa, wa sabihil furala, da sahabbansa wa'anda suke maɗaukaka, da sahabbansa wa'anda suke maɗaukaka. To alhamdulillahi sai mu tsaya iyaka nan. Wannan shine shi sharhin na wannan Dr. Haya Faruk Cedi, Allah ji kansa, wanda ya yi shi dogo, kuma babban abin da ya ƙara ƙawata shi shine himmar da ya wajen kawo tamrinat, as'ilatu wat tamrinat a ciki. Duk ƙarshen kowane fasali sai da ya tsaya ya kawo as'ilatu wat tamrinat a ciki, wanda wannan muhimmi ne ga ɗalibai wajen koyo. Shi wancan na wannan malamin na Ethiopia mazaunin Makka, shi la'alla bai fi rubu'in wannan ba. To ban san dai, amma shi ɗin ma dai yakan kawo 'yan as'ilatu ɗin 'yan sauƙaƙa haka a cikin nasa. Ban san wanda dai za a bi ba, insha Allah ko wannan ɗin za a bi. Za mu tambayi su waɗanda suka buga, wato sai ɗan Nijar, ko Allah ya sa suna da shi, kaga zai zamo ya fi sauƙi, ya fi kyan samu kenan. Kuma ba su da shi, to ko da rabawa huɗu a iya yi, sai a ringa photocopy yana fitowa a haka ko. Wanda inda shi wannan ɗin za mu bi daman a farko ya kawo tamhidi, wanda la'alla shi kansa tamhidin yana da kyau mu ɗan bi shi. Kuma babban abin dubawa dai a nan shine yadda aka fara faɗa ƙasidar, a yi ƙoƙari a haddace ta, saboda me akan me take bayani? Akan ilimin tasrifi. Ilimin tasrifi ko a ilimai muhimmi ne, domin malamai suna cewa ilimai suna da uwa suna da uba. Iliman nan da ake gani suna da uwa suna da uba. A uwa ta kowane ilimi shine ilimin tasrifi, uba na kowane ilimi shine ilimin nahau. Shi yasa idan aka samu mai neman ilimi ko malami amma ba tasrifi ba nahau, to kamar wanda ya riƙe ɗa ne wanda yake maras uba, ya riƙe ɗa wanda yake shege, a sai zamo kenan bai da.
Ba wanda za a riƙe ba ne kenan. Ilimi in ba nahawu ba tasrifi ba nahawu, ai ba inda ya je. Yanda Shoma Rabi ɗan Tinki yake faɗa a Jami'ul Manafi cewa yau ko makarancin Ƙur'ani ne, ba ma wanda zai tafsiri ba, ai ana buƙata ya san tasrifi ya san nahau, saboda duk makarancin Ƙur'ani da za a kawo masa kalma ta Ƙur'ani a ce ya wannan kalma take, ya awanta yake dangane da tasrifi, ya kasa, to ba makaranci ba ne. Ko wanda za a kawo masa jumla ta Ƙur'ani a ce kawo li'irabinta ya kasa, to gaskiya ba makarancin Ƙur'ani ba ne. Ko yake cewa a hasin kalamal urbi ya zalƙari illa ta kun zalhaɗa ila tumari wa yadda yi ilmal maƙari masharu wa ba'uhum sarfan wa nahawan aksaru min shibri bal fitrin kama jara fi aslina hadha li ba'ri man nara in qila ma irabu za aw waznu za sana fahuman ayya mustawaza kaifa yakunu jahilul i'rabi min jumlatil maharati fil kitabi. Wanda bai san tasrifi ba, bai san nahu ba, yaushe za a ce ya gwanance Qur'ani? To ballantana kuma wanda shi ba wai karatun Qur'anin kaɗai yake so ya iya ba ma, a'a, yana so ya iya fassara ko ya san wasu ilimai na addini, kaga kana ya zamo ya san tasrifi ya san nahawu. To alhamdulillah mun fara da wannan, wanda da ƙa'ida ma akan fara da nahawu ne ko da mantiki ne ko? To amma dai har yau muna da ragowar wakaci, za mu duba mantikin kafin a sallar isha ko.